Wato babi na 18 a cikin kitabu siyam kenan a cikin wannan littafi na Muwatta, wanda yake babin yana magana ne game da rama azumi na taɗawu'i. Asali abin da aka sani shine azumin farilla idan kana yi ne ya zama na cewa wato baka samu dama ba kamar cikin watan Ramadan, wata rashin lafiya ta kama ka, ko kuma ka shiga cikin rusan nan da Allah ta'ala bai ga matahi, tahiya ta kama ka sai ka aji azumi, kaga zaka rama wata rana ko, tunda Allah ta'ala ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra. To wannan shine asali. To sai malamai suka yi saɓani game da shi ko azumin tadawu'i. Haka ɗaya ka ɗora maka kan azumi, kamar ka tashi ra'atanin da azumi ko Alhamis ko wata rana ne cikin ranaku, ka ɗauki azumi na tadawu'i ba na farilla ba, sai kuma ka sha azumin, to za ka rama shi ko ba za ka rama? To shi ya saɓanin da malamai suka yi. Shi ne nan mallam yake cewa a mai shari mukhtalafun fihi inda la'immat wal fuqaha. Wannan abin da an kai saɓani na gun limammai da malaman fiqh radiyallahu anhu. Yace Muwaffaq, ya ce qala al Muwaffaq man dakhala fi siyami tadawwu'in istuhibba lahu itmamu fa in kharaja minhu fala qada'a alayhi. Kaga wannan wani daga cikin malamai kenan. Yace idan mutum ya shiga cikin azumi na tadawu'i to an so ya cika shi, ba a son ya shiga ya kace. Mutum ɗaya ya shiga cikin azumin tadawu'i ya ce yau zan kwana da azumi, yau zan ɗauki azumi in tashi da shi gobe, sai ya ɗauka ya tashi kuma kila wajajen 12 ko 11 ko wani abu da ya kamar haka nan, sai ya ga kai bari ya kare azumin gare yana abin ga, sai ya kare azumi haka dai. To an so ya cika shi, ba a son ya yanke. Amma kuma sai ce fa in kharaja minhu fala qada alaihi, in kuma ya hata da ciki to babu rama, ba sai ya rama azumin ba. Ruwaya an Ibn Umar wa Ibn Abbas, an ruwaito daga Ibn Umar da dan Abbas annahuma asbaha sami'atani sa'imain summa afqara, sun waye gari suna masu azumi sannan kuma suka sha azumi. Wa qala Ibn Umar la ba'asa bihi ma lam yakun nazaran aw qada'un aw qada'a Ramadan. An rawaito daga Ibn Umar cewa Ibn Umar ya ce babu laihi ga yin haka ga mutum ya ɗau azumin tadawu'i ya sha shi matsawar dai ba azumi na alwashi na ba ko kuma na ramuwar Ramadana. Mutum ya to yana rama, an bi shi bashin Ramadana yana rama sai ya sha, ko kuma ya alwashin zai yi azumi ranar Atanin ya ɗauka kuma sai ya sha, to ba a son haka na. Amma na tadawu'i yana tashi ba alwashi na ba, ba kuma rama na ba, to ya sha azumi babu komai, in je Ibn Umar. Wannan shine mazhaba ta Imam Ahmad da Sauri da Shafi'i da Ishaq. Kuma an ce Hanbalu ya rawaito daga Ahmad cewa idza ajma'a ala siyam fa awjabahu ala nafsi. Idan mutum ya tattara niyya ce ga azumi, ai mun yi can farko farkon kitabu siyami ko babu ma ajma'a siyam qabla al-fajr. To shi na haka ne man ajma'a ala siyami, wanda ya tara niyya ce don ya azumi, ya riga ya yi niyya ya tashi da shi gobe ko ya tashi da shi yau, to sai ce wato fa aujabahu ala nafsihi, ya wajabta shi akan kai ne, babu magana ya sha shi. Sai ce idan kuma ya sha min gairar uzurin ba da wani uzuri ba, to a ara yawman makanahu, shi me da wata yini wani yini maimakon wannan da ya sha. To wannan shine ba hadisi na farko cikin babin ya ce haddasani Yahya an Malikin an Ibn Shahabin anna Aisha wa Hafsata zawjayin Nabi sallallahu alaihi wasallam asbahata sa'imatayn mutadawwi'atayn fa uhdiya lahuma ta'amun fa dakhala alaihima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aishatu fa qalat Hafsa wa bararatni bil kalam wa kanat bint abiha ya Rasulullahi inni asbahatu ana wa Aishatu sa'imatayn mutadawwi'atayn fa uhdiya ilayna ta'amun fa afdarna alayhi fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taqdiya makanahu yawman akhar. Yahya ya bani labari daga Maliki daga Ibn Shihab anna Aisha wa Hafsata, kaga sai ce anna Aisha wa Hafsata. To wannan shi suka ce mai hadisi mursali, mursal. Wannan hadisi ya zo mursali nan, amma kuma an ce wasalahu Ibn Abdul Barr an Abdul Aziz ibn Yahya an Malik an Ibn Shihab an Urwatu an Aisha. Kaga sai zama musuli kenan. Dama shi yasa hadisi ya zama mursali nan cewa an Ibn Shihab sai.
Ce anna Aisha ta, ko ba haka ba? Shi an mursali. Wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul garibun ma rawa rawan faqat. Shi an mursali hadisi wanda wato an ka kayar da sahabi daga ciki. Tabi'i ya zo ɗaya ce a ala Rasulullahi sallallahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma kaga shi tabi'i bai haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa ayaka shi ya san sahabbai ya haɗu da su, to kuma ya ce annabi ya ce, sannan kuma kaga shi bai haɗu da annabi ba, bale a ce annabi ya faɗi yana nan, to sai hadisi ya zama mursal. Amma duk da yake hadisi ya zama mausuli, hadisin da suka ce Aisha da Hafsata zaujayen Nabi, mata biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, asbahata sa'imatai, sun waye gari suna masu azumi, mutadawwi'atain, azumi na tadawwi, fa uhdiya lahum ta'amun, sai aka yi musu kyauta ta abinci, fa aftarata alaihi, suka sha azumin saboda wannan abinci. Fa dakhala alaihi ma rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gun su, fa qalat Aisha, sai Aisha ta ce, fa qalat Hafsat, Hafsa ta ce, wa kanat binta abiha, ta ce ya rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni asbahatu ana wa Aisha sa'imatai, ni na waye gari da ni da Aisha muna masu azumi mutadawwi a tayi na tadawwi. Wannan shine abin da ta ce. Waccan jumla ta aka ce jumla mu'tarida gittawa na ce abin da a can na cewa wato wa badaratni bil kalam wa kanat binta abiha, sai jumla ta gitta Aisha ta faɗi haka, ta ce Hafsa ta ce wa badaratni bil kalam, ta riga ni yin magana tun kamin in ambaci abin, sai ta ambata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat binta abiha, ta zama ita diyar babanta ce. Wannan yabonta na take yi, tana nan diyar Umar ta kasan Umar da abu ya faru to zai ƙoƙarin yin magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda a san hukuncin abin. To shine ita ma sai ta yi gaggawa yin magana, shine take cewa wa kanat binta abiha.
Ta yi gado kenan gaskiya.
A ta yi gado. Yace ya Rasulullahi, inni asbahatu ana wa Aisha ta sa'imatayn, ni da Aisha mun waye gari muna masu azumi mutadawwi'atayn na tadawwi, fa uhdiya ilaina ta'amun, sai aka yi mana kyautar abinci, fa aqdarna alaihi, muka sha azumin saboda abincin. Fa qala Rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqdi ya makana hu yawman akhar, ku rama wani yini na daban maimakon wannan. Kaga sai gwada musu su rama shi, kuma duk da yake sun haɗa mishi azumin na tadawwi na, amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rama shi tunda an riga an ɗauka. Domin qala Yahaya, Yahaya ya ce sami'tu Malikan yaqul, na ji Malik yana cewa man akala aw shariba sahiyan, wanda ya ci abinci ko kuma ya sha abin sha sahiyan shina mai raukanuwa, aw nasiyan ko kuma shina wanda ya manci, yana cikin azumi ne sai ya manci da yau yana azumi dai sai ya ci abinci ko kuma ya sha wani abin sha bisa ga mantuwa ko kuma raukanuwa na yi, amma kuma haka ya faru ne fi siyami tadawwu'in, ga azumi na tadawwu'i ba na farilla ba. Malik ya ce fa laysa alaihi qada'un, to babu ramuwa a kai ne, wal yutimma yawmahu allazi akala fihi, sai ya cika yinin nan da yake ya ci abinci ciki ne. Yau kaka azumi sai ka mance ka ci abinci, to abincin da ka ci bayan ka ci ka tuna, ci gaba da azumi ɗaya za ka yi, ba wai za ka ce shi kenan azumin ka ya kare. Za ka ci gaba, ba za ka ci abinci ba, sannan kuma za ka rama, ba za ka rama ba, in ji Maliki. Wala yuqdiruhu, ba zai sha wannan yinin ba. Walaysa ala man asabahu amrun ya qada siyamahu wa huwa mutadawwi'un. Yace walaysa bai zama ba alaman asabahu amrun, ga wanda wani al'amari ya same shi, al'amarin da ya qada siyamahu yana iya yanke mishi azumin shi, wa huwa mutadawwi'un, kuma shi shina mai tadawwi. To ga sunan laysa nan, ya ce walaysa qada'un, rama bata zama ba ala akan shi. Idza kana inna ma abdara min uzrin, idan dai ya riga ya sha azumin ne don wani uzuri, gaira muta'ammidin, shina wani wanda ya daganganta lil fitri ga shan azumin, ba da gangan ya sha shi ba, wani uzuri na ya same shi wanda ke iya kare mishi azumi, to shi.
Babu komi gare shi, ya ce ba zai sha wannan yinin ba kuma ba zai rama ba, zai ci gaba. Wala ara alaihi qada a salati nafilatin, kuma ban ganin ramuwar sallar nafila gare shi, shi wanda wani al'amari ya sama wanda ke iya kare alwala, kaga sallar ta riga ta kare. Yana nufin kila a mutum na ya shiga cikin sallah ta nahila ba ta farilla ba, da ya raka abu da kamin shi saura sai ya yi a hadis, kila ya yi tusa ko kuma wani abu wanda ka kare mishi alwala, to ba zai rama ba don nahila ta ba farilla. Shi a cewa wala ara alaihi qada a salati nafilatin, ya cika su ala sunnati bai kaciya. Kamar sallah ya ce ko wanda ya shiga cikin sallah bai yanke ta sai ya yi akalla raka'a biyu, ita a sallar nahila akalla raka'a biyu. Haka nan shi ma azumi idan mutum ya ɗauke shi wai bai yanke shi haka dai, ya ce a tunda ba azumin farilla na ba ni dai bari in yanke, in ji Maliki. Haka nan hajji na taɗawu iyaka ne, shi kan na farilla yana ma farilla na, idan dai Allah ya riga kai ka maka kaga babu mutum wai ka fara hajji ka ce kai bari in yanke shi in koma akwai wani uzuri. To shi na farilla ko da ma to ko shi na taɗawu'in idan mutum ya riga ya yi shi, ya riga ya yi na farilla, wata rana kuma ya zo Makka don shi azumi na taɗawu'i, to bai samu ya kaɗe shi ba idan ya shiga ciki ne sai ya ishe shi da abin da ya kama da wani. To shi kuma mai azumi shi ma ce in ba da gangan ya sha azumin ba, babu rama gare shi in wani abu ya same shi na uzurin da ke iya sa a aje azumin. Shi na mallam baji ka sha wala azarul lati tasqutul qada, irin uzurrukan da ke yanke ma mutum ke kayar da ramuwar azumi na taɗawu'i su ne annisiya wal maradu wal ikrahu wa shiddatul ju'i wal adash wal harru allazi yakhafu minhu tajaddud mardin aw ziyadatu. Shi na ce wai a annisiyan mantuwa, kamar yadda ya gabata cikin wannan magana ta Maliki ko ya ce man akala aw shariba sahiyan aw nasiyan. To in bisa ga mantuwa na kaga babu maganar ramuwa tunda dai azumin na taɗawu'i ne. Haka nan shi ma sai ce wal marad da rashin lahiya, kaga rashin lahiya kawo mutum ko ga wancan na farilla sai aka yi wa man kana minkum maridan aw ala safarin, sai aka ce fa iddatun min ayyamin ukhra, sai kidan abin da ya sha zai rama su a wasu kwanaki na daban. To lalle wannan to shi ma a wanda yake ya shiga cikin hajjin tadawu'i shi ma bai kace shi. To shi na ce da rashin lahiya da tsananin yunwa, shi ta mutum ya ji yunwa da ta ma wuce wanda ya ka iya jure maka azumi, sai ya sha ya aje shi kawai, ba kuma zai rama azumin ba na farilla aka ni ba, na tadawu'i. Wala da ko kishirwar da yake ganin wala yana iya mutuwa in bai sha ruwa ba, sai ya aje azumin na tadawu'i kuma ba zai rama ba. Wannan a Malikiya kenan. Dan su a san hazba ta wato Hanafiya dole ne sai ya rama shi in ya sha shi wata rana. Idan dai ya riga ɗaukar magana azumin tadawu'i to zai rama shi, amma an tun farko bai shiga ba to babu komai a kai ne. Amma idan ya riga ya shiga to ya zama wajibi cika shi gare shi, in kuma ya sha shi zai rama wata rana. Amma na a Malikiya sai aka ce idan irin wannan ta faru ya sha shikenan ba zai rama ba kuma babu rama a kai ne. To shine mallam baji ya zana waɗanga abubuwa, akwai kishirwa ciki, akwai wal harru lazi ya hafa min hujjatul marad, irin tsananin zahin da ke iya jawo rashin lahiya, ko dama mutum bai da lahiya amma yana ɗan yin azumi ya ji bare ɗan daure yi shi, sai an kawai ga yana cikin tsananin zahin da yana iya ƙara rashin lahiyar nan yana iya sha. Don ka san akwai irin zahin da aka kawo wani lokaci kaga ko inuwa ba ta da unhani, ga inuwa ga cikin ta amma ba ta da unhanin komi don akwai tsananin zahi. Wata ran ma sai kai mutane suna hijira suna tserewa suna taya can bakin ruwa ko hadama da sauransu, don nan dai cikin gari ba ta zaunuwa. In ka zo cikin inuwa akwai zahi, in ka shigo cikin rana kuma zahin rana ya dake ka. To irin wannan zahin yana iya ƙara ma mutum rashin lahiya ko kuma ya jawo mai ita, to zai sha azumi ko kuma ya tsawaita lokutan rashin lahiyan nan. Ya ce amma ita kuma tahiya, to kaga waɗanda abubuwa da ya zano, sai ce amma tahiya wa amma safaru fa fihi riwayatan, a cikin riwaya biyu akwai ihdahuma annahu uzrun yasqutul qada, riwaya ɗaya daga cikin biyu cewa lalle tahiya uzuri na da ke iya kayar da ramuwa.
In mutum ya tashi da azumin tadawu'i ran Atanin ko Alhamis ko wasu ranuka, sai dai tahiya ta kama shi kila zuwa Kano ko wani wuri inda yake halatta mutum ya sha azumi, sai ya aje azumin, to ba zai rama ba. Ga ruwaya ɗaya ha, ita ce ruwaya ta Ibn Habibin ga Maliki. Wal ukhra, ruwaya guda kuma, annahu laysa bi uzrin, ba uzuri na ba ne, sai dai ya ishe shi azumi, in kuma ya sha to zai rama. Tunda dama yana magana na akan al'azarul lati tasqudul qada, uzurrukan da ke kayar da ramuwar azumi. Annahu laysa bi uzrin. Wa man afdara fihi, wanda duk ya sha cikin wannan uzurin na tahiya, to lazima hul qada'u, ramuwa ta lazimce shi. Wa hiya riwayat Ibn al-Qasim wa Ibn Abdul Hakam, ita a riwayat dan Qasim mai Mudawwana daga Maliki. To wannan shine. Yace idza kabbara, idan yayi kabbara, kaga ya shiga wajen tafsili ma ajmalahu awwalan ko wajen rarrabe abin da ya riga ya kawo jumlace can farko. Ya ce dukkan bashi hallata ga wanda ya shiga cikin ayyuka na gari, ayyukan na ƙwarai ko ya yanke su. Ya ce as-salatu da azumi da hajji ko na taɗawu'i. To shi zai ka rarrabewa. Ya ce idza kabbara, idan yayi kabbara shi na nufin cikin sallah, lam yansarif, ba zai juyo ba, hatta yusalli raka'ataini, har sai yayi raka'a biyu sannan zai juyo, saboda ita aƙalla sallah ta nahila raka'a biyu. Wa idza sama, idan kuma ya ɗauki azumi, lam yafdir, ba zai sha azumin ba, hatta yutimma sawma yawmihi, har sai ya cika azumin wannan yinin nashi. Wa idza ahalla, idan kuma ya harama ta hajji, ya riga ya zo can, ya zo bakin miƙaci, ya ɗauki harami, ya ɗaura wannan izari da aka ɗaurawa da rida'i da ya sa ko wannan Bello ka san kamar kun kai, to lam ya qada, lam yarji, ba zai dawo ba. Wai an riga an yi harama ranar kunnar yamma tarwaya ta yi 8 ga wata ko an doka an isa Mina, sai ya ce ɗaya bare ya juyo, ba zai juyo ba hatta ya cimma hajjahu, har sai ya cika hajjin nan nashi. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, a cika, don haka sai ya cika. Wa idza dakhala fi dawafi, idan kuma ya shiga cikin dawafi, lam yaqahu, ba zai yanke dawafin nan ba hatta yutimma subu'ahu, sai ya cika bakwai ɗin nan. Kan mutum ya fara dawafi ya zagaya uku sura huɗu, sai da ai waya ta ringe ga yana ɗaukowa, sai ga kai wala wani kira na mai muhimmanci, bari sai ya ɗaya yayi ya kuja da giyan kawai, sai shi waya ce ya kare. Kaga ya yanke dawafi, ba shi halata haka. Sai ya hatta yutimma subu'ahu, sai ya bakwai ɗin. To in ya bakwai, wannan ya riga ya rage nashi, in ya ga dama ya ce, in ya ga dama shi bari in sake yin bakwai, tunda an ce akwai masu bakwai su bakwai ko ya an samu dama haka. Don yanzu kan Ka'aba cunkoso ya yawa har dai yanzu ga masu zuwa hajji. Kaga ita hajji ta yawa sosai bisa ga masu zuwa umra, don koyo shi harami cike yake, babu da yake yohin tare da mutane abada. Yace wala yanbaghi an yatruka shay'an, bai shi halatta shi bar wani abu min haza daga cikin waɗannan da aka zano, idza dakhala fihi, idan ya shiga ciki, hatta ya qadiyahu, har sai ya cika su, sai ya biya. Illa min amrin ya ardu lahu, sai in don wani al'amari wanda ya gitta gare shi, mimma ya ardu lin nasu, na abin da ke gitta mutane, min al-asqami, na rashin lahiya. Yanzu wanda ya fara dawafi ya zagaye uku sura huɗu, huɗu ta kama shi huɗu, ana cewa wai abin ga kaga sai dai a jayi cige in ya huɗu kuma ya tashi ya ce zuwa abin da aka gaba ne. Kaga dawafin ya riga yanki. To shi ka ni min al-asqami, na rashin lahiya, allati wa'inda yu'zaruna biha, ake uzuri da su.
Kuma ya ɗaura wannan dawa kasa zai ko ɗora zai ko zai?
Ai ya riga ya kaci.
Na'am.
Sai ko arwala bai da yanzu shi ai kasan.
Na'am.
Tunda yana nan ma cikin Ahlari ko cewa arwala tana yankewa bi zawalil aqal ko da gushe hankali, bil jununi, da hauka, wal igma'i, da suma.
Na'am.
Ina tunanin mai ruwa dan ya haɗa sai ya suma kila.
Na'am.
Da waya bai suma ba. Kaga babu ko arwala, sai ya sake wata. Hadasi ya kama shi, kuma shi dawafi kamar sallah yake kasan. Don haka hadasi ya kama shi zai abin. Wal umuru allati yu'zaruna biha, al'amuran da ake uzuri su. Wa zalika, wannan, anna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa, Maliki ya kawo abin da asali hujja ta yake kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kula yana cewa fi kitabihi, a cikin Qur'ani, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai Zare fari ya bayyana gare ku daga baki. Zare baki ya bayyana, zare fari ya bayyana daga cikin zare baki ko? Ma'ana sahiya ta bullo daga cikin dare. Idan alfijir ya keto, haramun na cin abinci ga azumi. Ya mutum na iya ci da bakin lokacin rana ta faɗi ya sha ruwa, to yana iya cin abinci har zuwa ketowa alfijiri. Daga nan kuma shikenan azumi ya shigo shi, sai kuma rana ta faɗi ko? To shi na ya ce, sai kuma Allah ta'ala ce summa atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumin ga har zuwa dare. Kada mutum ya ci abinci da la'asar ya ce to ai dai wallahi ban iya cika azumin gare ko ne na samu lada gwargwado, tun da cikin abubuwan na azumi dai yanzu na kai la'asar zan samu lada, illa dai wanda cika zai yi samu lada, to zan samu. Shi azumi na cikin ibada da la ta taba'adu, ba ta zama sashi sashi, ba ta sashi sashi ko ka san ibadun kala kala. Akwai waɗanda ƙarshen suna da alaƙa da farkon su, akwai wanda farkon su kuma bai da alaƙa da ƙarshen su. Yanzu kamar irin karatun Qur'ani, in mutum ya fara misal ai kaga bai ciki, ba a cewa la ya qada ahu hatta ya hatum, ba shi yanke shi sai ya hatama, kaga bai yi ba. In yanzu ya fara karantawa ya karanta shayi zuwa biyu sai ya ce bari in bashi an jima in dora, sai ya tashi zuwa uzuri. To amma na fara sallah ɗaya raka'a guda ce bari dai in ce in na dawo sai in dora, in yatta ya dawo sai ya ce yayi guda bari ya dora. Yana haka nan kaga sallah da azumi suna cikin ibadun da ba su da sashi sashi. Amma shi Qur'ani kana akan juz'i guda yanzu ka je ka dawo ka dora, ko kuma ka taho yin sadaka ka dan fara ba mutum uku sai ka ce wata rana ka dawo kuma ba wasu, kaga ita dama. To shi ne tunda Allah ya ce summa atimmu siyama ila layl, to shine Maliki yaka ganin wannan wajibi. Kun ji shi Maliki ya ce babu wani uzuri, idan akwai uzuri fa ya kare shi ba zai rama ba. Su kuma irin su can su a Hanafiya da wa, idan mutum ya shiga cikin azumi ba zai yanke shi ba, babu uzuri. Kuma idan uzuri ya gita ya yanke shi sai ya rama shi. Shi kuma Maliki ya ce ba zai yanke shi ba, babu wani uzuri. In kuma uzuri ya gita ya yanke shi ba zai rama ba, ko ba haka ba? Itimamu siyami. To don haka tunda Allah ta'ala ce summa atimmu siyama ila layli, sai Maliki ya ce fa alaihi itimamu siyam, cika azumi na bisa gare shi. Wannan yaren fiqh kenan. Idan aka ce fa alaihi ma'ana wajibun, idan aka ce falahu ya samu shi mustahabi na lahu, idan kuma an ka ce fa alaihi to wajibi. To shi yasa ce fa alaihi itimamu siyam, wajibi na gare cika azumi, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa qala Allah ta'ala ya ce, Allah ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika hajji da umra domin Allah. Don haka falau anna rajulan ahalla, da a ce mutum yayi harama, ya ɗauki harami da bakin miƙati zuwa bil hajji don ya hajji ta ɗau'an, kuma na ta ɗau'i na wa ƙada, alhali ya riga ya biya hajji ne na farilla. Wata rana Allah ya kai ka Makka, ka yi hajjin ka na farilla ka ƙare, sai dai wata rana Allah kuma baka dama ka zo Makka, farilla ta za kai ta ɗau'i na za kai. To ko ta ɗau'in nan ya ce Malik ya ce law ahalla rajulan, law anna rajulan ahalla, ya wato harama bil hajji ta hajji ta ɗau'an na ta ɗau'i wa kada qadar faridata, alhali ya riga ya biya farilla ce, to lam yakul lahu an yatruka al hajja, bai samu ba, bai zama akan shi ba wai ya bar hajjin nan ba da an da hala fihi, bayan ya riga ya shiga ciki, wai ya rji a halalan almina tariqi, ya dawo ga hanya shina mai halacci. Wa kullu ahadin dakhala fi nafilatin, ya ce kowane mutum guda da ya shiga cikin nafila fa alaihi itmamuha, wajibi na gare cika ta, idza dakhala fiha, idan ya shiga a ciki, kama yutimmul faridata, kamar yadda yake cika farilla. Wa hadha ahsanu ma sami'tu, Malik ya ce wannan shine mahi kyawun abin da nake, tunda akwai saɓani. Babu man afṭara fi Ramadan min illatin. Wannan babi na 19 a cikin kitabu siyami yana magana ne game da wanda ya sha azumi saboda wata illa. Kila tsufa ya riga ya kai matakin ba zai iya yin azumin ba, sai ya sha azumin. To wanda kan tsufa hana shi azumi, kaga ba magana ma wai shi rama wata rana, tunda ko na farilla ya kasa yi, bale na ramu, bale wata rana a ce yana iya rama. In dai shi na iya rama shi, to shi na iya yin su cikin Ramadan. To mi a bisa gare shi, shin ya riga ya sha banza ko sai ya ci suwa saboda shi? Shi na abin da babin da ya tattauna. Ya ce haddasani Yahya an Malikin annahu balagahu anna Anas ibn Malikin kabira hatta kana la yaqdiru ala siyami fa kana yaftadi. Yahya ya bani labari daga Maliki annahu balagahu, labari ya ishe shi, anna Anas ibn Malikin, cewa Anas dan Maliki wannan wanda yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Tun yana ɗan yaro aka kawo shi ga manzo Allah, mama ce ta ce zan kwa annabi hidima, kuma ya ci gaba da haka yana wa manzo Allah hidima.
Ya daɗe duniya, shi a ƙarshen sahabbai gaba ɗaya. Ya mutu lokacin da babu sahabi ko guda duniya. Shi a sahabi na ƙarshe da ya rasu a Basara, Basara ya rasu. An ce ya yi kusan shekara 100, domin an ce ma wa ƙaddawa da mi'ata ya ƙetare 100. Amma mala'ini ya ce wa kana hina izin fi asharatil mi'at, a lokacin da ya kasa yin azumi shina cikin goman ɗari, ma'ana 90 da wani abu, goma na ƙarshe cikin 100 ko ba goma so goma 100 ba, to yana cikin goman ɗari sai ya kasa yin azumi. Ya ce shi na wai kabira ya girma hatta kana la ya kadiru ala siyami, har ya kasance bai ya samun dama akan yin azumi. Fa kana yaftadi, sai zama yana fansa, yana ba da fansa akan azumi. Tunda ba zai iya azumi ba, sai ya zama kowace rana yana ba da abinci ga miskini. Ya da ima an kulle yawan miskinin, kowace rana zai ba da abinci ga miskini. Warwa ya ce an ruwaito muddan li kulli miskini can ga shari'i, yana ba da mudu ga kowane miskini. Zurƙani na gare ka ko? Ka gare shi can ko? Muddan li kulli miskinin ko? Yana ba da mudu ɗaya ga kowane miskini kowace rana. Kenan kamin azumi ya kare ya ba da mudu nawa? 29 ko kuma 30, ya danganta daga ko azumi nawa an kai. Don ka san mu watan mu ba constant na ba. Watan bature shi a constant, ya riga ya risa ya ga shekara. Wanga wata 29, wanga wata 31, wanga wata 30. Mu kam annabi ya ce la tasumu hatta tarawu hilala wa la tuftiru hatta tarawu. Don haka sai mun ga jinjirin wata, babu ruwanmu da lissafi. Idan 29 ya an ga wata sai a sha, idan kuma ba a ga wata ba sai a tunhaye. To shi Anas ibn Malikin sahabin manzo Allah sallama ba yadda ya tsoho sosai ya zama bashi iyayen azumi, sai ya ciyar da miskini ko wace rana mudu game da an karoto. Warwaye kuma an rawaito cewa nisfu sa'in, rabin sa'i ya kabai ko wace rana. Zurqani ya ƙara cewa ma wa rubbama da amma salasi na miskinan kulli lailatin min Ramadan ya tadawu bi zalika. Wancan akan farilla ne yake ba da rabin sa'i ga kowane miskini. To kuma shina wata ibara ta tadawu'i, in azumi ya kama da yawa yake ciyar da miskini 30 kowace rana matsayin tadawu'i. Ma'ana hasanta gare shi, abin da aka ce masanta yanzu a zan ka buɗe baki ko kai shi na shi ma ba santa na ba, tunda an ce a da ama salati ne miskinin ciyarwa, irin ka samu mutum 30 ka bashi abin da zai sahur da abin da zai buɗe baki, kaga ka ciyar da shi. To irin haka. To kaga shi sahabi ne, don haka a yana daga cikin mazhaba ta sahabbai wannan, idan mutum ya kai bai iya yin azumi sai ya ciyar. Tunda shi gashi sahabi na kuma yana aikata haka, kuma ya rayuwa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yawa ya sanar haka gare shi. Illa dai hadisi na mina na wanga mawqufi ko ma adatahu min ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun. Qala malikun, malik ya ce wala ara zalika wajiban, ni ban ganin haka wajibi na, ina ganin ba wajibi na ba. Ga a ce Anas ibn Malikin yana haka, a ɗauka cewa wajibi na ga kowane musulmi tsoho ko tsohuwa in sun kasa yin azumi sai sun ciyar da miskini. Sai ce la ara zalika wajiban, ni ban ganin haka wajibi na. Don haka in mun bi malikiya kenan ba mina ba wajibi na, ba wajibi na ba. Wa ahabbu ilayya, malik ya ce amma na ya hi soyuwa garan an ya fa'ala shi aikata shi idza kana qawiyan alaihi, idan yana da ƙarfi akan haka. Idan kana da ɗan arziki ga hannunka wanda zaka ciyar da miskini sai ka ciyar, in babu kuma laysa bi wajibi. Ko kuma yana nan idan kana da ƙarfi ga azumin ka aikata, in babu ƙarfi gare ka, ka riga ka kai matakin wani tsuwa, dama shi kenan azumin ya abin ga. To kaga wannan shine cewa ba shi iya yin azumi sai ya zama yana ciyarwa. Sai sa an ce a shehul Kabiru wal ajuzu idza kana yujhiduhum as-sawm wa yashqu alaihim mashaqqatun shadidatun falahuma an yufṭira wa yut'ima li kulli yawmin miskin. Tsoho da tsohuwa wa'inda sun ka kasa yin azumi, so azumin na wahalar da su yana musu tsanani, to sun samu shi a cewa falahuma sun samu an yufṭira su sha azumin nan, wa yut'ima li kulli yawmin miskin, su ciyar da miskini ga kowane yini. Wannan shi azancin Aliyu da kuma Ibn Abbas da Abi Hurairah da Anas da Sa'id ibn Jubair. Wai da Anas, kaga ba ma sai an ce shi azance Anas ba, tunda an ce gashi yana aikata haka, ba ma sai an ce shi azance ne ba. Da Dawus da Abi Hanifa da Sauri da Auza'i.
Amma Maliki yana cewa la yajibu alaihi shay'un, babu abin da ke wajaba akai ne. Wannan shi domin an ce akwai jama'ar da suka ji, ba akwai ayar da ta ce wa alal ladina yuquna hu fidyatun cikin Qur'ani ba, wa alal ladina yuqunahu fidyatun, su ciyar da miskini. To shi ne aka ce an ji ga wata riwaya, an ji Ibn Abbas na karanta ta cewa wa alal ladina yuqunahu, sai ya ce wannan aya laysa bi mansuhatin bal hiya lil shaykhil kabir. Wannan aya ba shahi ta ba, illa dai tana na akan hukuncin tana ga tsoho babba wanda bai iya azumi. Tunda ayar cewa ta yi, a malaman tafsiri sun yi saɓani suke wannan aya ko Allah ta'ala ya ce wa alal ladina yudiquna hu fidyatun, in ka hasara ta akan luga wa alal ladina yudiquna hu, wa'inda ka iya azumi fidyatun sun samu su ba da fansa su ciyar da miskini in ba su yi azumi. Sai wasu malamai sun ce to ai wannan aya yana ɗaukowa farkon musulunci take hukuncin ta yake, sai ya zama kora kana yin azumi kaga dama ka sha azumin sai ka ciyar da miskini in ka zaɓi haka. Sannan daga baya sai ta zama mansukh, an shahita mi an nasik ɗinta cewa da Allah ya yi wa man shahara minkum shahara falyasum, duk wanda ya halarci watan nan daga cikin ku ya azumce shi. Ta zama mi kenan an shahita da wata. Sai wasu malamai sun kace daga cikin malaman tafsiri a ba a shaye hukuncin ta ba, mu hukumata illa dai sai an kaddara lamun hukunta. Ba za ka ce wa alal ladina yudiqunahu an ma'ana ba, abin da an ma'ana wa alal ladina la yudiqunahu, wa'anda ba su iya yin fansa, haka malaman tafsiri sun kace shi a tafsirin wannan aya. To sai Ibn Abbas ya ce a'a ba shahi ta an kai ba, shi ya ma'ana cewa inna halaysa bi mansuhatin bal bar wannan magana hiya li shaykhil kabir, tana nan ga tsoho wanda abba. Akwai kuma riwaya shaza, qira'a shaza, qira'a wadda ta zo bancin ga qira'a ta cewa wa alal ladina yuquna huko, sai wata qira'a ta ce Ibn Abbas na karantawa wa alal ladina yudawwiqunahu, yudawwiqunahu, waɗanda ba su iya yin azumi, maimakon yudiqunahu sai karanta yudawwiqunahu. To sun samu su sha azumi ko wata rana su ciyar da miskini tsoho da tsohuwa waɗanda ba su iya yin azumi. To shi yasa alƙali iyal ka cewa yawa ihtalafa salafu, malaman salaf, malamai magabata sun yi saɓani game da cewa Allah ta'ala wa Allah wa alal ladina yuquna, sun ka ce mu hukama ce ko mahsusatun. Wannan aya mahsusa ce, ba gaba ɗaya ta game ba, hukuncin ta bai game kowa da kowa ba, ta keɓe ga wasu ne. Amma abin da jamhur suka ce cikin aya akwai wani abu da ya wanzu wanda ba a shahi ba ko ne, sai an karwaito daga Ibn Umar da jamhur cewa hukuncin ciyarwa da a cikin ta yana nan wanje, ba cewa yau Allah zina yi dukkan hufiyatun ba ya da amu miskin ko ciyar da miskini. To wannan hukuncin na ciyar da miskini shi na nan wanje ga wanda bai iya yin azumi dan girma ne, alamar lam yudiqa sauma likibarihi, ga wanda bai iya yin azumi dan girma ne shi na nan. Wasu jama'a kuma daga cikin salaf suka ce da akwai Maliki da Abu Sauri da Dawud suka ce jami'ul idami musuhun, duk wani sirra gaba ɗaya da Allah an shahi shi totally, idan baka yin azumi na tsohon ka shikenan babu wani abun ba. Walaysa alal kabir idza lam yudiq siyam, idza lam yudiq sawma id'am, wanda duk ya tsufa ya kai matakin bai yin azumi babu magana wai sai ya ciyar, an shahi wannan suka ce wasu jama'a daga cikin su ko. To wannan shine abin da zo cikin tafsirin wannan aya. Amma Fakhruddin Razi ya ce malamai sun yi saɓani game da wannan aya cewa faman kana minkum maridan, cewa Allah ta'ala wa alal ladina yuquna hukum zuwa ga zance uku. Zance na farko wannan shina dawowa zuwa ga matahi, anna hadha raji'un ila al-musafir wal marid, tana dawowa zuwa ga matahi da marar lahiya. Wa zalika wannan li'annahu ma qad yakunu minhuma man la yuqiqu as-sawma wa minhuma man yuqiqu. Daga cikin matahiyan ana samun wanda duk da yake yana iya yin azumi cikin tahiya, wani hadin zai na Kano duk bai iya cewa wai bai iya azumi, shi yana iya shi. Wani kuma a tahiyar nan gaskiya tana yawa da shi bai azumi don haka bai iya yi. To kaga cikin matahiya akwai jama'a kala biyu kenan ko, akwai wanda yana iya yi, akwai wanda kuma bai iya yi. To don haka aya tana dawowa gare su. Sai ce amma al-awwalu, amma kaga shi na farko tunda ya ce al-musafir wal marid ko, amma na farko shi na nufin wani shi matahi. Fa zakarahu ta'ala fi qawlihi faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Amma sani ce, amma shi na biyu wa huwa al-marid, shine mara lahiya.
Wal musafiru da matahi Allah zana wanda yuquna sawma yadiqani sawma suna yin azumi. To fa ilaihi mal isharatu bi qawlihi, suna shi kawo nuni cewa allazina yuquna. In ji zancen wa'inda sun ka rabu, zance na farko cikin wannan aya gare su yake koma. Amma zance na biyu shine ya ce wa huwa qawlu aksar mufassirina, shi azancin mahiyawan malaman tafsiri, annal murada minhu al-muqim sahih, abin da aka nihi ba matahi ba, wanda a gida kuma wanda adda lahiya, ba mara lahiya ba, yana gida zaune kuma lahiya ce lau. To shi baka yara Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya bashi zabi awwalan, na farko an ka bashi zabi cewa ya ga dama shi azumi kuma ya ga dama shi shi ciyar. Summa nasaha zalika, sannan Allah ya shahe wannan wa aujaba sauma, ya wajabta azumi akai ne cewa ce wa man shahida minkum shahara falyasum, duk wanda ya halarci wata daga cikin ku sai ya halarci ya azumi. Na uku kuma an ka ce wannan aya ta sauka ne ga alhakin tsoho wanda ba shi yin azumi. Abin da ke ƙarfafa ga ƙara'a nan da muka ambata, ƙira'a sha da ta ce wa alallazina yudawquna. To wannan dai shine a gurgurun saɓani. Don haka wanda ya sha azumi na tadawu'i, wanda ya sha azumi na Ramadana zai yi mi? Zai ciyarwa, zai yi ciyarwa. Amma kuma Maliki ya ce ba dole na. Faman fada, wanda duk zai fansa ta azumin bai iya yin azumi, to fa inna ma yudimu makana kulli yawmin, haka Maliki ya ce kun fa inna ma yudimu, iyaka kawai zai ciyar muddan, mudi guda zai ciyar bi muddin nabi, da muddin annabi sallallahu alaihi wasallama, makana kulli yawmin, maimakon kowane yini. Kenan in ka ji samu mudu zai ciyarwa 29 ko 30 gwargwadon azumin da an kai. Haka Maliki ya ce. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Abdullahi Ibn Umar su'ila an al-mar'ati al-hamil idza khafat ala waladiha wa shadda alaiha siyam. Yahaya ya ba da labari daga Maliki annahu balagahu, labari ya ishi shi Maliki, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar, su'ila, an tambaye shi, anal mar'atul hamil, daga mace wadda adda ciki, mai ciki, idza khafat ala waladiha, idan ta ji tsoro akan ɗanta, washtar da alaiha siyamu, azumi ya tsanani akan ta, tana jin tsoron ɗanta na iya samun illa, ɗanta da a cikin ciki ko azumi ya tsananta gare ta. Alas ya ce tubdir tubdir, tana iya shan azumi, wata ɗi'im kuma ta ciyar, makana kulle yawmin, maimakon kowane ne ta ciyar da miskinan, miskini guda, muddan, ta ciyar da shi mudu, min hindatin, na alkama, li muddin nabi sallallahu alaihi wasallama, da mudun irin mudun annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Malik, Malik ya ce wa ahlul ilmi yarawna alaiha alqada'a, ma'abuta ilimi inji Maliki ya ce suna ganin yana bisa gare ta rama shi, kama qala Allah azza wa jalla, kama yadda Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya zama marasa lahiya daga cikin ku, aw ala safarin, ko kuma yana akan tahiya, fa iddatun, to kiran abin da ya sha zai rama shi, min ayyamin ukhra, ga wasu kwanaki na daban wa'inda ba na Ramadana ba. Tun da dama ya riga ya faɗi lokacin da aka azumi, ba Allah ta'ala cewa ɗaya ba yana wajaba gare ku azumin wata ɗaya cikin shekara, sai ya zama kai ka yi azumi cikin Sha'ban in ka ga dama, ni in yi azumi cikin Rajab in na ga dama, wancan shi azumi cikin Safar in ya ga dama, a dai samu wata guda a yi shi jere a cika shi da azumi. Sai inda Allah ta'ala ba shi saki haka ko, to sai ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi Qur'an, to sai ya zama dole suke azumin Ramadan za a yi azumi. To kuma in Ramadanan ya taho wani bai da lahiya, to shine Allah ta'ala ce idan wani daga cikin ku ya kasance mara lahiya ko kuma tahiya ta kama shi cikin Ramadana, to fa iddatun, kina abin da ya sha mai ayyami ukar, ya rama shi cikin wasu kwanaki na daban. To shi na sai dai an ka tambaye Ibn Umar, labari ya ce Malik ya ce an tambaye Ibn Umar wai ita mace mai ciki idan ta ji tsoron ɗanta ga ya samu matsala, to ta sha azumin Ramadana, mai hukuncinta? Sai Ibn Umar ya ce eh, tana iya shan azumi in ta ji tsoron ɗanta zai samu matsala, sai ta ciyar da miskini guda da mudu irin mudu annabi kowace rana. To sai Malik ya ce amma kuma ma'abuta ilimi na ganin cewa ramuwa na bisa gare ta, eh, ya rauna alai halqada'a kama qala Allah azza wa jalla, tunda Allah ta'ala ya riga ya faɗi haka, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To waya rauna su suna ganin cewa zalika, wannan cikin ai maradan, rashin lahiya ce, min al amradi, daga cikin rashin lahiyoyi.
Wahalar ciki da larurar ciki rashin lahiya ta daga cikin rashin lahiyoyi. Ma alkhawfi ala waladiha, tare da tsoro akan ɗan nan nata da cikin ciki, saboda za a ga mai ciki bata cika lahiya ba gaskiya. Ko rashin lahiya ta na yau daban na jibi daban. Yau ta ce cikin ta ga ciwo, jibi ta ce mawar ta ga ciwo, jibi ta ce la ta ga ciwo, jibi ta ce kuma kaga ta kullum cikin rashin lahiya take. Don haka suna ganin wannan rashin lahiya na daga cikin rashin lahiyoyi. Don haka yana cikin wanda Allah ta'ala ya kawo mana nasi, ko magana kiyasi. Wa haddathani an Malikin an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi, daga baban shi, shi Abdurrahman dan Qasim, daga wa kenan? Qasim. Annahu kana yaqulu, cewa ya kasance yana cewa man kana alaihi qada'u Ramadan, duk wanda ramuwar Ramadan ya kasance a kan shi, falam ya qadihi, bai rama shi ba, wa huwa qawiyyun ala siyamihi, kuma shina da ƙarfi akan rama shi, haka ɗaya kira rama shi, hatta ja a Ramadanu akhir, har wani watan Ramadan ya kuma dawo, uzuri ya kama ka. Ko kuma mace su da ba su cika mai azumin Ramadan da complete ba, da waya mace ta cika azumin Ramadan, abu na mai waya, saboda ita duk wata sai ta yi haila. To kaga abu na mai wayaci. Abinda sai aka ce abu na mai mawayaci, akwai wanda aka samu ta cika abinta gaba ɗaya, ya zama na cikin Ramadanin na haila bata zo mata ba, tunda suna tsallaken wata ko ke in haka ya faru gare ta, kaga ba bi ta bashi. To amma in ya faru gare ta an bi ta bashi ha, kai ma kuma rashin lahiya ya kama kuma kai ta haya an bi ka bashi, bayan sallah sai ka kira ma kuma ga kala kalau baka da wata cuta, kana gida zaune baka ce ko ina, har Ramadan ya zagayo baka rama ba. To menene? Sai ya ce fa innahu yud'imu makana kulli yawmin miskina, zai ci yadda miskini maimakon kowane yini. Ma'ana ya azumi 10 na aka biya sai ya ciyar da mudu 10 ga miskini 10, muddan mudi da min hindatin na alkama, wa alaihi ma zalika alqada, kuma tare da haka sai ya rama shi. Ba a ce ya kai ala to tunda ya riga ya ciyar shi kenan, a'a, sai ya ciyar da mudu guda ga miskini guda ko wani yini. In azumi 10 an ka bi shi haka zai biya su 10, in 20 na haka, in ma bakwai na haka, sannan kuma zai rama su, kuma zai ciyar da mudu guda matsayin kowane yini. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair misal zalika, irin haka, ɗalibin Ibn Abbas.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, al-ilmu inda Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ihdina siratal.